الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban birni na Gombe, headquarter ta Gombe State, kuma a wannan anguwa ta Jeka da Fari, kuma a wannan farfajiyar ƙofar gida na shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Alhaji wato Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda ya gayyato shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, babban malaminmu, kalifan malam a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, don ya zo walima. Mu kuma muka biyo wannan walima ƙarƙashin kiran da malam ya mana dama mu zo, akwai wani gagarumin aiki wanda zai malam zai faɗakar da mu gobe. Muna fatan Allah ya biyo malam nasara. Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris, Allah ya gafarta wa Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Wannan ƙungiya mai albarka, Allah ya ƙara mata daraja. Jama'a, mu ce alhamdulillah. Duk musulman da yake ƙasar nan, ko ya sani ko bai sani ba, wannan ƙungiya wacce a Sheikh Ismail Idris ya asasa, wacce kalifan malam A Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir yake jagoranta a yanzu bayan rasuwar malam. Gaskiya wannan ƙungiya ta yi wa musulman duniya aiki, balle ma na Najeriya. Ku ga wata irin karantarwa, ba sai na ɗauko ayar da ya karanta ko kuma wato yankin ayar ba. Wannan ƙungiya mai albarka ta zo ta samu ƙasar nan da malamai wanda suka shafi karatun addinin Musulunci suna cikin wani hali kamar kace na ƙasƙanci, ba sa sana'a, ba sa aiki, ba sa noma, ba sa kiwo. In baka nema ba kuwa za ka ci mara daɗi, in baka nema ba za ka zauna a guri mummuna. Allah ya ji kan malam, tun yana da rai malam yake nuna mana duniyan nan fa ta muminai ce. Nassin Alqur'ani Allah ce: "Qul man harrama zinata Allahi allati
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
An daɗe ana karanta wannan aya amma ba gane amfaninta ba. Me yasa ba gane amfaninta ba? Wanda za su yi bayani a kai malamai ne, amma in ka kare wa malamai kallo sai ga rayuwarsu a cikin wato kafin wannan ƙungiyar akwai malaman da akan gumba ta sadakar uku suke fada, akan goro na taron suna suke fada, alhali gumbar ma da ake sadakar ukun ba shi da dalili, taron sunan ma ba shi da dalili. Suna fada, amma duk da wannan fadan ba su wato ba su wanke ko kuma hannunsu bai cuɗi bayansa ba. Amma da malam ya zo ya karantar da mu, ya nuna mana duniyar nan fa gaba ɗaya yadda Allah ya ce ta mumine ce. Ma'ana in ka nema Allah zai baka, kamar yadda ba mumini ba in ya nema duniya ce. Allah ya ce: "Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ada'i rabbika wa ma kana ada'u rabbika mahzura." Allah ya ce duk muna bai kowa da kowa, da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, musulmai da wanda ba musulmai ba, mai da'a da mara da'a. Amma sai Allah ya ce kyautarsa ta duniya ba a bar hanawa ba ce. Jama'a, kafin Izala ko aure malami zai yi, to ba zai yi aure ba sai ya sadaka. Kuma ba a baka ya sadaka sai an ga gajeriya, baka, mai ɗingishi, mai cin zanzana, sai a ce Allah ya baka. Kai kuma tunda baka sana'a, baka noma, baka kiwo, sai ka rungume Allah ya baka. Amma yanzu tun wa'azin wannan ƙungiyar, malami kamar Alaramma tun da yana da abin yi sai ya duba one in town ya aura, saboda me? Yana nema. Yanzu wannan gidan Sheikh Han zai ce mutane da yawa sun zo, ba wanda zai zo wannan gidan bai jinjina maka ba, kuma godiyar Allah zai ƙara. Kuma bambancin da wanda Allah ibaiwa ilimi, shi ya shiga godewa Allah zai yi. Don haka muna taya ka godewa Allah, ko muna jawo hankalin malaman ƙasar nan kaf wanda ba su gane ba da mutanen ƙasar nan. Wallahi ƙungiyar Izala ta fito da mu, ta kai mu matsayin da ba ma tsammani.
Yanzu da masu kallon gidan ta waje da wanda suka shiga, wanda suke burin Allah ya sa su zama 'yan kasuwa ko zama manoma ko zama ma'aikata, Allah ko su ika san iyakarsu. Don haka gaskiya muna taya ka murna, Allah ya zauna da kai lafiya, ya baka lafiya, ya baka abin da lafiya za ta ci. Wassalamu alaikum.